يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna roƙonka ya Allah, ka sa yanda muke haɗuwa wajen tafsirin nan, baki ɗayanmu mu haɗu zuwa ga aljanna. Kuma Allah shi sa karatun da muke gabatarwa albarka. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wajibi ne musulmi ya san abubuwa guda uku, na yi muku bayanin su a karatunmu da ya gabata. Wajibi ne dukkan musulmi ya san abu uku, wajibi ne. Na ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da bin tafarkin Ahlul kitabi da waɗanda ba musulmai ba. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa duk da tsawatarwar da ya yi ga musulmai kada su yi koyi da Ahlul kitabi da kuma waɗanda ba musulmai ba, za a samu waɗanda za su yi koyi da ɗabi'unsu da al'adunsu kafin tashin kiyama. Latattabi'anna sanana man kana qablakum hazwal qazza bil qazza. Manzon Allah ya ce, lallai nan gaba za a samu wata jama'a cikin al'ummarsa suna koyi da Ahlul kitabi kafaɗa da kafaɗa, daidai wa daida. Sannan abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, har duniya ta tashi ba a rasa waɗanda za su riƙe tafarkinsa, waɗanda za su tsaya a kan shiriyarsa, waɗanda za su riƙe karantarwansa, ba za su bar wannan karantarwan ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da duniya ta ƙi su. Abu uku ɗin nan wajibi ne dukkan musulmi ya sani. Karatu ne wanda yake zama wajibi dukkan musulmi ya san shi ya kuma yi aiki da shi. Shi yasa kuka ga mun ɗauki bayani mai tsawo game da fassaran ayar ƙarshe ta suratul Fatiha. Baicin Allah ya yi addu'a ihdina siratal mustaqim, ya koya wa musulmi yadda zai roƙe shi. Ya Allah ka shirye mu tafarki madaidaici, sai ya fassara masa wannan tafarkin. Ya ce siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muhimmancin karantar da mutane wannan guri yana daidai da muhimmancin ita wannan sura da muke karantawa a sallah. Idan ka lura, babu sallar da baka karanta suratul Fatiha, sallah ta farilla ce ko ta nafila. Duk sallar da za ka yi sai ka karanta suratul Fatiha. A suratul Fatiha kana roƙon Allah, shi kuwa Allah ya ma bayanin abin da kake roƙonsa a kai. Don haka kada ku yi mamaki mun ɗauki kwanaki muna magana akan wannan. Dalilin da ya sa muka tsananta, domin ‘yan uwa musulmi su gane fa wallahi wani alkawari ne yake kan musulmi, wani aiki ne ja yake kan musulmi. Ba ka tabbata a kan tafarki madaidaici dole sai ka saba ma tafarkin kafirai waɗanda sun ki addinin musulunci. Kamar yadda manzon Allah ya ce, kafin duniya ta tashi za a samu cikin Ahlul kitabi waɗanda suke cikin musulmai waɗanda suke koyi da Ahlul kitabi. To haka nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wasu hadisai, riwayar Abu Dawud da kuma riwayar Imam Tirmidhi, hadisai ingantattu, hadisan Sauban, sahabin manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala taquma sa'atu hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina. Duniyan nan ba za ta kare ba, sa'ar ƙarshe ba za ta zo ba, lahira ba za ta tsaya ba, sai an samu wata jama'a cikin al'umma ta sun haɗe da kafirai, in ji manzon Allah. Hatta yalhaqa hayyun min ummati bil mushrikina. Sa'ar ƙarshe ba ta tsayuwa sai an samu wata jama'a daga al'ummar Annabi Muhammad sun zama arna, in ji manzon Allah. Wa hatta ya'buda fi'amun min ummatil awsan. Manzon Allah ya ce duniya ba ta karewa sai an samu wata ƙungiya cikin al'ummarsa sun koma bautan gunki. Allah ka tsare mu. Don haka hukuncin daidai ne wa daida. Haramun ne ka yi koyi da Ahlul kitabi, haramun ne ka yi koyi da ɗabi'a irin ta kafirai. Ka duba littafin Abu Dawud, hadisi na 652, hadisin Shaddad bin Aus, manzon Allah ya ce khalaful Yahuda, musulmai ku saba ma yahudu. In ka duba littafin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khalaful mushrikina, musulmai ku saba ma arna. In ka duba littafin Muslim, hadisi na 260, hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce khalaful majusa, ku saba ma majusu. Can ya ce ku saba ma yahudu, ya ce ku saba ma mushrikai, ya ce ku saba ma majus. Don haka duk wanda baya kan tafarkin shiriya, baki ɗaya musulunci ya haramta wa musulmi koyi da al'adunsa da kuma ɗabi'unsa. Shine gairil magbubi alaihim wala dallin. Don in ka ɗauki kalmar abdallin ta game ahlul kitabin, ta game mushrikai, ta game majus, matsafa da masu bautan wuta da sauransu. Don haka yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira mu a suratul Baqara, ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fi silmi kaffatan.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala a suratul Baqara ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ce sun yi imani da ni, sun yi imani da Allah. Mu kenan. Ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga addinin musuluncin nan baki ɗaya rayuwarku. Kada ka ware, eh to sallah ne kaɗai zan bi Allah da manzon shi, ta wajen zakka zan bi Allah da manzon shi, ta wajen azumi zan bi Allah da manzon shi, ta wajen haji zan bi Allah da manzon shi. Amma ta sashin rayuwa na, aure na, babu Allah babu manzon Allah, haihuwa ta babu Allah babu manzon Allah, tsarin mulki na ma babu Allah babu manzon Allah, nan mutum ya kasa musulunci. Udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga musuluncin nan baki ɗaya rayuwarku. Allah ya ce wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bi takun shaitan. Takun shaitan na nan da yawa. Shaitan yana faɗa da musulmi ta kowace fuskar rayuwarsa. Zai iya zuwa ma ta sallah ko ta azumi ko ta zakka ko ta haji. In bai ci nasara ba sai ya zo ma ta sashin aure ko ta sashin haihuwa. In nan ma bai ci nasara ba sai ya taho ma ta sashin abokinka, ta hanyar mu'amalarka na yau da kullum shedan zai taho maka. Shedan bai barin fada da dan adam sai ranar da ya ga cewa mutum ya bar duniya. Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle fa shi shedan maƙiyi ne gare ku ya ku ‘yan adam, mai bayyana ƙiyayyar sa gare ku a fili yake. Fa in zalaltum, idan santsi ya ɗebe ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, aka wayi gari kun koma faɗa da Allah da manzon shi, fa'alamu, ku sani, Min ba'di ma ja'atkumul bayyinatu, bayan hujjoji sun zo, hadisai sun zo sun muku bayanin sunnonin manzon Allah, ayoyin Qur'ani sun yi muku bayani, sai kuka tarkata kuka yi watsi da su. Ba ruwanmu da tsarin musulunci ta fannin rayuwa, babu ruwanmu da tsarin musulunci ta sashin aure ko haihuwa. Allah ya ce fa'lamu, ku sani, inna Allah azizun hakim. Allah mabuwayi ne, ya fi ƙarfinku. Allah mai hikima ne, ba za ku cuci Allah ba. Idan kun bi Allah kun yi makawunanku, in kun ƙi bin Allah kun yi makawunanku. Ka duba littafin Muslim, hadisi na 218, hadisin Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wani hadisi mai tsawo da ya bayanin hajjin manzon Allah na bankwana. Wannan hadisi shi ya yi bayanin hajjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na bankwana. Kusan manzon Allah aikin hajjinsa guda ɗaya a duniya, guda ɗaya yayi, amma kuma guda ɗayan nan mai ƙarfi kwakwara. A cikin wannan guda ɗayan ya bayyana mana yadda za mu yi ibadar hajji da kuma yadda za mu yi ibada ta umara. Cikin wannan hadisi mai tsawo, Jabir bin Abdullahi al-Ansari ya ce, da aka tafi Arfa, manzon Allah ya tashi huɗu ba bayan rana ta gota. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masahabban shi, kullu shay'in min amril jahiliya, duk wani abun da kuka sani wanda ya shafi al'amarin jahiliya kafin bayyana na, tahta qadamayya mawdu'un, an jefar da shi ƙarƙashin ƙafafuna ɗin nan, yanda nake tsaye to kamar na taka duk wata ɗabi'a ko al'ada ta jahiliya ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk wata ɗabi'a ta Larabawa, wata al'ada ta Larabawa kafin bayyanar manzon Allah, daga ranar da manzon Allah ya hajjin bankwana, binta ya zama haramun. Manzon Allah ya ce, kamar yanda ya tsaya hakan nan, wato aka yi watsi da dukkan al'adu da kuma ɗabi'u na jahiliya. Shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa yadkhulu fihi ma kanu alaihi min al'adati wal ibadati. Duka al'adar Larabawa sun shiga, ibadar Larabawa ta shiga, duk wani abin da ya shafi rayuwa kafin bayyanar manzon Allah yanzu ya zama haramun a yi irinsa sai irin wanda manzon Allah ya yi bayani. Yaya za ka yi aure? Ka yi yadda manzon Allah ya yi bayani. Haihuwa, yadda manzon Allah ya yi bayani. Suturanka, tafiyarka, zamanka, sallarka, azuminka, rayuwarka baki ɗaya yanzu Allah Maɗaukaki shi yake da iko ya sarrafa ta. Cewar ni Bahaushe ne, akwai al'ada irin tamu ta Hausawa. A'a, ni ba Filatani ne, akwai al'adunmu na Filani, ba zan bari ba, ina nan musulmi kuma. Matuƙar ka haɗa al'ada da addini, to baka tabbata kana koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Idan ka tabbata cikakken musulmi, to wallahi ba ka da wani abin da za ka yi sai wanda manzon Allah ya ce a yi, ba ka da zaɓi. Don haka akwai haɗari, jama'ar musulmi, akwai haɗari ga mutumin da yake ƙoƙarin ya haɗa al'ada da kuma addini, ba za su haɗu ba. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda Allah ya musu ni'ima. Matuƙar kana roƙon Allah ya shirya da kai tafarki madaidaici, to kana roƙonsa ne ya shiryar da kai ka bi tafarkin annabawa da sahabbansu da shahidai da salihai. Addu'an da kake kenan da'iman, kana roƙon Allah, Allah ka shirye mu tafarki madaidaici. Tafarkin wa? Tafarkin Annabi Muhammad kenan, tafarkin sahabban Annabi Muhammad, tafarkin magabatan ƙwarai, su ne kake roƙon Allah ya shirye ka ka bi. Ba ka da wani zaɓi sai abin da manzon Allah ya zaɓan makansa. Ba ka da wani zaɓi sai hukuncin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka. Ka duba littafin Bukhari, hadisi na 6882, Abdullahi dan Abbas ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, abgabun nasi ilallahi salasatun, mutum uku Allah ya fi tsana.
Mutum uku Allah ya fi ƙi a ranar tashin kiyama. Mutum uku, hadisin na cikin Sahihul Bukhari. Mutum uku a ranar kiyama Allah ya fi ƙi. Ku riƙe wannan da kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko mulhidun fil harami, shine wanda ya tashi ya tafi Makka ba da wata niyya ba illa kawai don ya saba ma Allah. Mutumin da ya tafi Makka ba shi da wata niyya face ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala a can. Wannan mutum shine mutum na farko a ranar tashin kiyama wanda Allah ya fi ƙinsa, ya fi kowa rashin kunya, wanda zai ce to bari in zo gabanka ya Allah. A to mutumin da ya tafi Makka ya je hurumi, ya tafi kawai ba da niyyar komai ba sai don ya saba ma Allah, wannan mutum akwai wanda ya fi shi izgilanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Saboda haka a kiyama babu mutumin da Allah ya fi kyamarsa fiye da wannan, shine number one. Sai ka yi mamakin matanmu da suke yin adashe su tara kuɗi ba da wani nufi ba illa su tafi Makka kawai su yi zina. La haula wala quwwata illa billah. Ko kuma su tafi Makka su yi sata. Akwai 'yan 419 da yawa suna tafiya Makka, 'yan damfara, sannan ga barayi, ana ɗawafi mutum yana yanke aljihunka. Wallahi akwai waɗanda ba su da wani abin da ke kai su Makka sai dai sabon Allah. Akwai masu auren, in za su tafi ma sai sun yi auren, auren mai ake kira? Auren biza. Ke ƙwarai suna da limaman su a can masu ɗaura musu aure. Da mijinta a nan, amma in ta je za ta yi wani miji. Wannan maganar yana da kyau ku lura da ita. Magana ce ta Annabi Muhammad. Wallahi mu ɗauke ta da muhimmanci. Manzon Allah ya ce abgabun nasi ilallahi salasatu, mutum uku Allah ya fi ƙi. Allah ya fi tsanan mutane uku. Mutum na farko mulhidun fil harami, wanda zai tafi haramin Makka ba da wani niyya ba sai don ya saba ma Allah. Wannan mutum Allah ya fi shi. Ka tuna fa, Makka ɗin nan na ɗaya nan ne fa mahaifar Annabi Muhammad. A nan aka haifi manzon Allah. Yanzu ke ba ki da wata niyya sai dai ki tafi mahaifar manzon Allah ki yi zina. Anya akwai ragowar imani cikin zuciyar wannan mace? Na biyu, kada a manta Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Qur'ani ya kawo ayoyi masu yawa yana bayyana mana darajar Makka, ya siffanta ta da cewa ita ce masabatun linnasi, wa iz ja'alna al-baita masabatan linnasi wa amna.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, ka gaya wa mutane fa mun sanya wannan ɗakin Ka'aba ɗin wurin komawar mutane, wurin komawar mutane. Allahu akbar. Wannan yana ɗaya daga cikin karama na Makka. Babu garin da zaka je sau 10 a ce bai fita maka a rai ba in ban da Makka. Kaga mutum ya je aikin haji sau 20, amma da zaran an yi sallah karama hankalinsa ya koma Makka. Duk yanda za a yi sai ya yi ƙoƙari ya tafi Makka. Wanda ya tafi Makka ya fi sha'awan ya je fiye da wanda bai taɓa zuwa ba. Allah ya ce wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi, mun sanya wannan ɗakin abin komawar mutane, ba ta gimsar ɗan adam. Zuwa Makka bai gimsar ɗan adam. Wa amnan, wannan shine siffa ta uku na Makka. Allah ya sanya Makka hurumi amintacce. Babu inda zaka tafi duniya ka ji ka samu natsuwa, ka samu kwanciyar hankali, babu fargaba, ba razana, ba tsoro, ba ka tsoron kowa sai Allah in banda Makka.
Ina tafiya a wata unguwa sai na hangi Yariman Bakura yana tafiya shi kaɗai. Akwai bariya, muna Mina, mun taho za mu tafi jifa, sai ga wasu mutane sun taho. Na ce ma abokaina, kun san wancan na tsakiyar? Suka ce ba sani ba. Na ce deputy gwamna ne. Yanzu wannan deputy gwamna ne ga yanan a cikin wannan ya tsumma. A ce deputy gwamna, kana wasa da Makka. Duk wanda ya zo nan wallahi yana matsayi guda gaban Allah. Duk wanda ya zo nan sai ya komo kasansa. Idan an sauka airport ka ga manya-manyan motoci sun zo ɗiban manya, amma ana can sai an gaya ma wane fa shi ne wane. Muna isowa na ce Alhaji, ya ce ga wata malam ni fa. Na ce ya aka yi ne? Ya ce wallahi na ɓace ne, don Allah wai ina hanyar unguwarmu? Na ce Allah ka yi gaskiya a zuciya na fa, ba zai faɗa ya ji ba, kar mu dawo ya ɗaure ni. Wa iz ja'alna al-baita masabatan lin-nasi wa amna, amna natsuwa sai a Makka. Ka tafi da miliyan 1 a jakanka ba wanda ke kallon ka. To wai da mu da kai, kowa ka gani a gun dama da kuɗinsa. Wani nake gaya masa a Makka fa daga Allah sai Riyadh, yana ta dariya. Ni kuɗinka na ɓata ka banu. Duk wanda ka gani a gun akwai kuɗi aljihunsa. To waye da mu da kai? Allah ya ce mun sanya wannan guri, mun sa masa albarka, gashi masabatan linnasi, gashi hurumi amintacce, darajarsa ta uku. Abu na huɗu, babu garin da zaka je ka samu wani abu mai albarka banda Makka. Makka ne zaka taɓa wani guri a ce ka samu lada. Ka taɓa bakin dutsen da ke jikin Ka'aba ka samu lada. Ka taɓa rukunul yamani ka samu lada. Ka rungumi tsakanin bakin dutsen nan da kofan ɗakin Ka'aba da ake cewa Multazam, nan ma ka samu lada. Banda Makka ina kake ganin wani gun da zaka shafa a ce ka samu albarka? Sai Makka. Wuri ne mai albarka. Na biyar, kada mu manta Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da Makka, la uqsimu bi hadzal baladi.
لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد.
Wa walidin wa ma walad.
ووالد وما ولد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da wannan gari. La uqsimu bi hadzal balad, ba sai na rantse muku da wannan gari za ku gane yana da daraja. Na shida, alƙiblan musulmai. Duk inda musulmi yake fa yana fuskantar Makka ne da sallah. Qad nara taqalluba wajhika fis sama'i.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها. Allah ya ce ma annabi zan jibinta maka wata alƙibla wadda zaka yarda da ita. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da alƙiblar Makka. Mu ma Allah maɗaukaki ya ce mana wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatrahu, duk inda kuke in za ku yi sallah ku juya fuskokinku ku fuskanci alƙibla ta Makka. Kada mu manta, na bakwai, haramun ne ka fuskanci Ka'aba, ka fuskanci Makka kana fitsari cikin makewayi ko kuma bayan gida, haramun ne. Wanda wasu malamai ke cewa idan za ka yi fitsari a fili kenan, to kar ka fuskanci Ka'aba, kada kuma ka juya mata baya. Amma haƙiƙanin magana shine ko da a cikin makewayi ne ba ma a fili ba, mutumin da zai yi fitsari a cikin bayi ginanne bai kamata ya fuskanci Ka'aba ba, kuma bai kamata ya juya ma Ka'aba baya ba. Wannan yana ɗaya daga cikin albarkan wannan gari na Makka, bai kamata ba. Sannan abu na takwas, malamai suka ce Makka ɗin nan Ta fi magnet jawo zuciyar ɗan adam. Ka duba magnet yadda ke da saurin jan ƙarfe, amma malamai suna cewa Makka ta fi magnet ƙarfi wajen jan zuciyar musulmi. Ba ma musulmi ba, hatta kafiri yana sha'awar ya je ga Makka. Wai wannan wani irin gari ne wanda duk inda musulmi yake a duniya yana sha'awar ya je? Duk mutumin da yake wannan gurin yana Allah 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 ya bashi damar ya tafi Makka, ko akwai wanda bai so? Sai dai mara rabo. Aƙalla ka tafi ka ga mahaifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aƙalla ka tafi don ma ka ga inda aka fara saukar da wahayi ga manzon Allah, inda wannan addinin musulunci din ya sauko a garin Makka ne. Sannan abu na tara, Makka, mutumin da duk ya shiga Makka, malamai suna cewa Allah yana amsa addu'o'insa, ba wai sai kana dawafi ba. Matukar kana hurumin Makka, in ka roki Allah, Allah shi na karɓa. Shi yasa lokacin da arna suka yi mitin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam za su cuci manzon Allah, manzon Allah ya fito gida ya taho yana sallah, suka zuba masa najasa a baya, yana ɗaga kansa bayan Fatima ta zo ta kawar masa da wannan najasan, ya ɗaga hannu ya ƙirga waɗanda suka yi wannan aiki. Manzon Allah ya ce, "Allah ka tsine musu," gabansu sai ya faɗi. Saboda sun sani tun kafin bayyanar Annabi Muhammad, tun kafin bayyanar manzon Allah, in mutum ya ɗaga hannu a garin Makka ya roki Allah, Allah shi na karɓa. Ba ma sai kana dawafi ba. Makka, wanda ke zama garin Makka mujabud da'awa, matuƙar mutumin kirki ne. Na 10, haramun ne kafiri ya shiga Makka. Banda Makka da Madina, wani gari ne kaje an haramta wa kafirai shiga? Wanda in ka tafi Makka, tsakanin Jidda da Makka zaka ga an rubuta, in zaka shiga Madina zaka ga an rubuta, wannan garin non-Muslim is not allowed to enter. Very far. Non-Muslim is not allowed to enter. Yanzu wannan ya isa ka gane mutanen Makka ashe su ma fundamentalist ne. Non-Muslim is not allowed to enter. Kwangila na ginin masallaci kafiri bai yi, wallahi sai musulmi. Ba ka ganin kafiri mutum ɗaya garin Makka, kuma in ka gan shi to ya shigo ne a ɓoye, kuma da ikon Allah bai barin garin sai ya musulunta. Wannan albarka ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya ma wannan gari. Sannan na 11, babu garin da aka haramta mutum ya riƙe makami yana tafiya banda Makka. Ka riƙe makami kana yawo sai Makka, haramun ne. Don haka in ka je ɗakin Ka'aba, ka duba ga sojoji nan, musamman aikinsu shine tsaron masallaci. Aikinsu shine tsaron masallaci. Don Allah ka tambayi wanda ya taɓa zuwa Makka, shin ka taɓa ganin bindiga jikin ɗayansu? Sojoji da ke tsaron harami ɗin kansu babu bindiga a jikinsu, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ya ɗauki alkawarin tsare wannan ɗaki. Ka duba yanda kafirai suka tsani musulunci, yanda kafirai suka tsani garin Makka, wanda za su iya tura wato ‘yan leƙen asiri, za su iya shirya bom da sauransu a shiga Makka, don ba wani bincike na tsanantawa ga mutane da ke tafiya. An dai rubuta wanda ba musulmi ba kare shiga. Sai akwai da yawa waɗanda ke canza sunaye su je, amma duk da haka za ka shiga ka tafi ɗakin Ka'aba, ba ka ganin wani wanda ya tsare ka, kuma haka za a yi sallah mutum wajen miliyan, kai fin miliyan, ba ka jin wani ya zagi wani ko wani ya taka wani. Haramun ne a Makka mutum ya riƙe makami. Sannan abu na 12, babu garin da Allah ya tsare shi dujal bai shiga banda Makka sai Madina. Duk duniyan nan, duk inda ka sani dujal sai ya taka har garin nan. Amma banda Makka, banda Madina, banda Makka, banda Madina. Sannan na 13, kada mu manta hadisin manzon Allah da ke cikin littafin Imam Tirmidhi, wanda manzon Allah yake cewa wallahi innaka la khairu ardillahi wa ahabbu ardillahi ila Allah. Manzon Allah yake cewa na rantse da Allah, kai Makka ko ke garin Makka ke ce gari da ya fi alheri a duniyan nan gaba ɗaya wajen Allah, ke ce gari wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so a duniyan nan baki ɗaya, in ji manzon Allah.
Babu garin da Allah ya fi so fiye da Makka, babu garin da ya tara alheri fiye da Makka. Hadisi na 14, abin nan bayani na 14, hadisi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ranar tashin kiyama, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu thumma Abu Bakr thumma Umar thumma ahlul baqi. Manzon Allah ya ce a ranar tashin kiyama idan mala'ika ya busa ƙaho, jama'a ku tashi. Manzon Allah ya ce ni ne wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito, in ji Annabi Muhammad. Ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu, ni ne mutum na farko wanda ƙasa za ta fara tsagewa ya fito. Thumma Abubakar, sannan sayyidina Abubakar, thumma Umar, sannan sayyidina Umar, thumma ahlul baqi', sannan mutanen da aka binne a makabartan Madina, ahlul baqi. Fa yuhsharuna ma'i, manzon Allah ya ce sai a tara su baki ɗaya tare da ni. Thumma antaziru ahla Makka, sai in jira mutanen Makka su zo. Fa uhsharu bainal haramain, sai in tara al'umma na tsakanin Makka da Madina, in ji manzon Allah. Ka duba littafin Imam Tirmidhi, hadisin hasan. To irin wannan gari mutum zai tafi saboda niyyar yayi zina? Irin wannan gari mutum zai tafi da nufin yayi sata? Irin wannan gari mutum zai tafi saboda yayi damfara? Ka tabbata wannan mutumin yana da raunin imani, in ma fa akwai imanin tare da shi. Akwai wani littafi da ake kiransa Akhbaru Makka na Muhammad bin Abdullahi al-Azraki. Ka duba mujallar na 2 shafi na 131, ya ce ta'zimul hurum wa ta'zimul zambi fihi wal ilhad fi, babi akan a girmama hurumin Makka. Kuma babin nan yana magana akan cewa a ɗauki laifi a Makka ɗin nan fa babban aiki ne, ilhadi ne. Sai ya kawo aya da take cikin suratul Hajji da Allah yake cewa wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin.
ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Ci gaba, wa iz bawwa'na li Ibrahim.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Haka ne. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk wanda ya kulla niyyar zai tafi Makka yayi ta'aji, zai tafi Makka ya saba ma Allah, zai tafi Makka yayi cuta, ya kulla niyya daga ƙauyensu, daga unguwarsu, daga gidansu, to bai ma tafi Makkan ba, Allah ya ce yayi alkawari nuzikhu min azabin alimu, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wanda ya kudurta a niyyarsa zai je Makka ya saɓi Allah, bai ma tafi Makkan ba, Allah ya masa tanadin azaba tukuna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abgabun nasi ila Allah salasatun, waɗanda Allah ya fi kyama cikin mutane mutum uku ne. Na farko mulhidun fil harami, wanda ya tafi Makka da nufin ya saba ma Allah. Allah ya ja hankalinmu ya ce wa izbu wa ana li Ibrahim makan albayti, ku musulmai ku tuna fa lokacin da muka shata ma Annabi Ibrahim foundation na ɗakin Ka'aba, domin Annabi Ibrahim shi ya gina ɗakin Ka'aba ɗin nan. Allah ya turo mala'ika ya shata masa foundation ɗin ɗakin Ka'aba, aka ce to ga wannan guri yadda ka ga alaman nan, nan muke so ka gina ɗaki. Kafin ya gina ɗakin Ka'aban sai da Allah ya ja hankalinsa Annabi Ibrahim. Allah ya ce masa Allah tushrik bi shay'an, kada ka haɗa ni da komai a wannan wajen wannan ɗakin. Na biyu, wa tahhir baitiya lit-ta'ifina, ka tsarkake min wannan ɗaki domin masu ɗawafi, wal qa'imina da masu tsayuwa, war ruka'i sujudi da masu ruku'i suna sallah. Ka tsarkake min wannan ɗaki, kada ka yi min shirka da shi. Allah ya gaya ma Annabi Ibrahim tun gabanin ginin wannan ɗaki. Annabi Ibrahim da ya gina Ka'aba, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa wannan, bare kuma mu mabiya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda yake ƙaunar rahamar Allah, tilas ya tsarkake wannan ɗaki daga dukkan najasa. Wanda Allah ya sa girmama ɗakin yana ɗaya daga cikin sharuɗa Ko alamomi da suke nuna mutum na tsoron Allah. Rashin girmama Ka'aba yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke nuna mutum bai son Allah. Wa man yu'azzim zalika wa man yu'azzim hurumatillah fa huwa khairul lahu inda rabbih. Karanta mana wannan aya.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Allah ya ce zalika wa man yu'azzim hurumatillah, wanda ya girmama hurumi na Allah, wanda yake girmama dokan Allah, fa huwa khairul lahu inda rabbih, wannan alheri ne gare shi wajen ubangijinsa. Wata ayar ma a gaba can ya ce zalika wa man yu'azzim sha'airallahi.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Allah ya ce wa man yu'azzim sha'airallah, wanda yake girmama alamomin ibadan Allah, fa innaha min taqwal qulub, to alama ce da take nuna tsoron Allah na cikin zukata, wanda ke girmama wurin ibadar Allah. Shi yasa muke cewa duk mutumin da ya zo masallaci ya daina surutu, ya daina faɗa, har in za ka yi ce ma abokinka zo mu fita waje, mu je mu yi rigimar a waje. To ya fi maka ka danna zuciyarka, kada ka yi faɗa a masallaci, kada ka yi surutu a masallaci, domin girmama wurin ibadan Allah ɗaya ne daga cikin alamomi da ke nuna mutum na tsoron Allah. Wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa man yu'azzim hurumatillah, Allah ya ce fa huwa khairul lahu inda rabbih. Wannan shine abin da yafi maka alheri wajen Allah. A zamanin Sayyidina Umar ya samu wani mutum yana surutu a masallaci, ya zai ce kai ka san inda kake kuwa? Ce a yafe min, na manta ne. Ce to fita. Domin masallaci shine kadai bigiran da zaka daraja Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan gu. Babu wani guri da ɗan adam zai yi amfani da shi wajen girmama Allah fiye da masallaci. Sai zama masallaci shine wurin faɗa, masallaci shine wajen zage-zage, masallaci shine wajen faɗa da har ma wani ya kai ga dukan ɗan uwansa. To kun ga akwai alamar fa muna da raunin imani. Allah shi samu gani. Ga misali, Abdullahi bin Zubair yake ba da labari ya ce in kanat umma min bani Isra'ila la tuqaddimu Makka, zamanin da kafin bayyanar Annabi Muhammad akwai wasu daga cikin Ahlul kitabi mutanen kirki na da can kafin bayyanar manzon Allah waɗanda suke riƙe da addini sosai. In sun taho aikin haji a Makka, saboda tsabar girmama garin Makka, fa'iza balagat zatuwan, in sun taho wani dutse ana kiransa zutuwa, daga nan khala'at ni'alaha, sai su cire takalman su ta'ziman lil hurumi. Zai wa iyalansa sai ya fita harami. Fa qila lahu fi zalika, aka ce masa habba Abdullah bin Umar, sahabin manzon Allah, me ya kai ka wahal da kanka irin wannan don zaka tsawatar wa iyalinka sai ka fita harami? Fa qala, sai ya ce musu inna kunna natahaddasu, kun ga mu sahabban Annabi Muhammad a zamanin manzon Allah muna hira, muna taɗi, muna cewa anna min al-ilhadi fil harami an yaqula kalla wallahi wa bala wallahi. Ce a zamanin manzon Allah mu a namu tunani Allah ya ce wanda yayi nufin ilhadi a Makka sai zai ɗanɗana masa azaba tun bai yi ma ilhadin ba. Allah shi ya faɗi haka a suratul Hajj. Duk wanda ya kulla niyyar zai saba ma Allah a Makka, to Allah zai masa azaba tun kafin ma ya kai ga sabon Allah din. To a zamanin manzon Allah mu a fahimtar mu rantsuwa ma in kai kayi ilhadi, kuna magana ka ce kalla wallahi ba haka ba ne wallahi, ko ka ce haka ne wallahi, to a gurin su sahabban manzon Allah nan ma ka saba ma Allah, nan ma ka wulaƙanta haramin Makka, baka daraja garin Makka ba. Bai kamata a ce kana tsawatarwa kana rantsuwa kuna musu a garin Makka ba. Saboda haka yasa in zan yi faɗa wa iyali na sai in ta waje da harami. Ibn Khaythama shi kuma ya kawo labarin cewa kana bi Makka hayyun, zamanin da can akwai wata jama'a, akwai wata kabila yuqalu lahum al-amalik, ana kiransu amalik kafin bayyanar manzon Allah.
An taɓa yin wata ƙabila a garin Makka ana kiransu al'amaliq. Fa ahdathu fiha ahdasan, waɗannan ƙabilu suka dinga sabon Allah cikin garin Makka. Su ne zina, su ne kaza, su ne kaza, su ne kaza. Sai Allah ya saukar musu da uquba. Fa nafahumullahu azza wa jalla minha. Allah sai ya saukar musu da wata uquba na koransu daga garin Makka. Yaya Allah ya kore su daga Makka? Faj'ala yaquduhum bil ghaib. Sai Allah ya sanya fari, fari mai tsanani a cikin garin Makka, yanda dole ne mutum ya bar garin. Babu abinci, babu ruwa, suka ga zama a garin Makka bai yiwuwa, sai suka fita. In sun fita sun yi tafiya, sun yi tafiya, yamma ta yi sai su hangi gaban su ga hadari ya ɗauro. Shi a can gaba ɗin nan ashe za a samu ruwa, mu je can mu zauna. Wa yasuquhum bisana, bayan su fari, gaban su ga hadari. Suna ta tafiya sun taho su samu ba hadarin, hadarin ya matsa sun biyo shi, hadarin ya matsa sun biyo shi, hatta alhaqahumullahu ta'ala bi masaqit ru'usihim, sai da Allah ya kai su wani bigire da yayi tanadi don ya musu azaba. Suna isowa wannan gurin sai Allah ya saukar musu da bala'i, baki ɗayan su suka halaka. Wa kanu min Himyar, mutanen Yaman. Summa ba'asa alaihim tufan, Allah ya saukar musu da bala'i na annobar mutuwa, gaba ɗaya suka mutu a wannan gurin. Allah bai so ya hallaka su garin Makka ba sai da ya fidda su. Ka suranta da mutumin da ke tafiya Makka don ya saba ma Allah. Sayyidina Umar lokacin yana halifa, Allah shi kara masa yarda. Da ya taho Makka lokacin aikin hajji sai ya ce musu, ya ma'ashara Quraishin, ya ku taron Qurayshawa, kuna son gaskiya, zan ba ku shawara. Kasan Qurayshawa su ne kabilar manzon Allah, su ke zama a garin Makka. Manzon Allah ya ce zan ba ku shawara, in ji Abdullahi, in ji Umar ya ce zan ba ku shawara. Shawarar da zan ba ku, alhiqu bil aryaf, ku bar garin nan, ku daina zama garin Makka, kowa ya bar gidansa ya ɗebi iyalinsa ya koma ƙauye waje da harami ya zauna. Abin da yasa na ba ku shawara ku bar garin nan, wa huwa a'zamu li akhfarikum, wallahi hadarin zama a garin nan yana da yawa, zaman ku a ƙauye ya fi muku. Wa aqallu li awzarikum, zunubin da za ku ɗauka a ƙauyuka kaɗan ne in an kwatanta da zunuban da za ku ɗauka a cikin garin nan. Sai Umar ya ce musu, fa khati'atun usibuha bi Makka, ni a wajena akan in saba ma Allah zunubi ɗaya tak a garin Makka, a azu alayya min 70 khati'a usibuha bi Rakba. Gwamma in tafi wani ƙauye da ake kiransa Rakba, yana wajen Najadu, tsakaninsa da Makka tahiyar kwana 2 ne. Yace gwanda in tafi Rakba in je in saba ma Allah sau 70 akan in saba ma Allah cikin garin Makka sau ɗaya. In ji Sayyidina Umar ya ce don haka shawara ta gare ku, ku bar garin nan, in za ku saba ma Allah, muddin za ku zauna garin nan to ku bi Allah, in ko za ku saba ma Allah to ku bar garin nan ku koma ƙauyuka ku zauna. Shi yasa Abdullahi dan Amr ne ke cewa, ayyuhan nas inna hadha albayti, kun ga wannan daki ya ku mutane, laqin rabbahu, zai sadu da ubangijinsa a ranar tashin kiyama. Fasailuhu ankum, kuma Allah zai tambayi Ka'aba game da duk mutumin da ya je Makka. Allah sai ya tambayi Ka'aba game da mazaunan Makka. Fanzuru fi ma huwa sa'ilukum anhu min amrihi. Abdullah ibn Amr ya ce to sai ku duba irin tambayoyin da Allah zai masa game da ku. Ala wazkuru, ya ce ku tuna, iz kana sakinuhu la yasfikuna fihi daman haraman, zamanin manzon Allah an haramta zubar da jinin haram a garin Makka. Wala yamshuna fihi bin namima, a Makka zamanin manzon Allah ba a tafiya da annamimanci, ba gulma, ba annamimanci a zamanin manzon Allah. Saboda haka in kuna son zama garin nan dole ku yi rayuwa irin ta sahabban Annabi Muhammad. In ba haka ba to wallahi ku yi tunanin irin tambayar da Allah Tabaraka wa ta'ala zai ma wannan daki game da ku. Umar bin Abdul Aziz lokacin yana halifa mujaddadi, Allah ya ji kansa da rahama, da ya taho Makka, wa huwa izzaka amirun fa talaba ilaihi ahlu Makka, sai mutanen Makka suka ce muna son bayan an gama aikin haji ka zauna cikin mu saboda muna da wasu tambayoyi da za mu yi ta maka, kuma muna da wasu bukatu da zaka biya mana. Yana shugaban kasa. Talaba ilaihi ahlu Makka an yuqima baina azhurihim ba'd al-maqami wa yanzuru fi hawaijihim. Kamar shugaban kasa ne Da ya taho jihar Adamawa, sai mutanen Yola suka ce, shugaban ƙasa, muna buƙatar zaman ka, ka zauna ka ɗan yi kwanaki saboda akwai wasu ayyuka da muke so kai mana. Sai ce ban yi, ban yadda ba. A'a, kai ne shugaban ƙasarmu, yaya ba za ka yadda ka zauna ba? Fastashfa'u bi Abdullahi bin Amr, suka je gurin Abdullahi bin Amr bin Usman. Ka ce to kai babban mutum ne, Umar bin Abdul Aziz yana ganin darajar ka, shi da shugaban ƙasarmu. Mun buƙace shi bayan aikin hajji ya ɗan zauna a garin nan saboda muna da wasu ayyuka da zai mana. Ya ce shi bai zama, muna so ka je ka roƙe shi ya taimaka ya ɗan zauna. Fa qala lahu, wannan malamin ya taho ga Umar bin Abdul Aziz ya ce masa, ittaqillaha fa innaha ra'iyatuka, ka ji tsoron Allah, kamar yadda talakawanka ne mutanen Madina, talakawanka ne mutanen Damascus, talakawanka ne mutanen Kufa, haka nan mutanen Makka ma fa talakawanka ne. Wa inna lahum alayka haqqan, suna da hakki a wajenka, kai ne shugaban kasan su. Wa hum yuhibbuna an tanzura fi hawaijihim, suna so ne ka zauna ka duba bukatunsu ka biya musu. Fa zalika aysar alaihim min an yatanabuka bil Madinati, wannan yafi musu sauƙi a ce sun bi ka garin Madina sun tafi da bukatu. Fa aba, sai ya ce shi bai yarda, shi bai yarda ya zauna ba, duk da wannan malamin ya taho gunsa ya roke shi, ce wallahi shi bai zama. Umar bin Abdul Aziz. Fa qala, sai malami ya ce masa, to amma iz abaita, tunda ka ki yarda, fa akhbirni lima ta aba, dan me ka ki yarda, ka gaya min dalili. Sun roƙe ka ka zauna a garin, ka ki yarda. Wasu na cewa lokacin da yake gwamna ne, don ya yi gwamna kafin ya yi shugaban ƙasa, lokacin da ya gwamna ya yi gwamnan Makka da Madina a haɗe, sannan kuma gashi lokacin da ya yi shugaban ƙasa. To tun da yanzu ka ki yarda ka zauna, ni ma na zo na roƙe ka, ka ki yarda, sai ka gaya min dalilin da yasa baka son zama a garin Makka. Fa qala, sai ya ce, makhafatal hadasi biha, abin da yasa nake tsoron zama garin nan saboda ina tsoron kada in saba ma Allah cikin garin nan, saboda haka minti guda ban karawa ina barin garin nan. Ibada in ta kai ka Makka, maza kai ka fita, domin sabo in kayi garin Makka to ba ƙaramin zunubi kake samu ba. Sayyidina Umar ya ce zunubi ɗaya a wani gari, a garin Makka, girmansa a wajen shi ya fi zunubi 70 a wani gari. Kabare wanda zai niki gari har ma da sa a dashe allan baran sai ta tafi Makka don ta yi zina, wannan tana da ragowar imani. Ya subhanallah, Allah shirye su. An ce a wani lokaci, wato wafaqahu shahru Ramadan bi Makka, akwai wani lokaci da ya dawo shi Umar bin Abdul Aziz, da ya taho cikin Makka cikin watan azumi, wato watan azumi ya same shi yana garin Makka. Fa kharaja fa kama bi Ta'if, sai ya fita ya koma Ta'ifa yana zama, sai dai ya zo Makkan ya koma. Me yasa? Saboda tsoron kada ya saba ma Allah in ya zauna a cikin garin Makka. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cewa man hamma aw hadatha nafsahu bi an yulhida fil baiti, bi an yalhada fil baiti azakahu Allahu azza wa jalla min azabin alimin. Duk mutumin da ya kulla niyya, yayi himma ko yayi yunkurin zai tafi Makka ya saba ma Allah, to Allah sai ya yi masa, sai ya daddana masa azaba mai radadi. Abdullahi dan Mas'ud ko sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya haɗu wannan magana ya karanta wancan aya. Sai Abdullahi dan Mas'ud yake cewa al-khati'atu bi Makka mi'atu khati'atin, zunubi a Makka yana daidai da wato zunubi 100 a wani gari. Wal hasanatu ala nahwi zalika, haka kuma aikin ƙwarai a Makka yana daidai da lada, wato kamar an yi ayyukan ƙwarai ne guda 100 a wani gari. In ka saba ma Allah a Makka, zunubin ka ninki 100 ne. In ka bi Allah, ka yi biyayya, ka yi wani aikin ƙwarai a Makka, ladanka ninki 100 ne. Duk mutumin da ya tafi Makka da nufin ya saba ma Allah, to kafin ya tafi Allah ya yi alkawarin zai masa azaba, kuma in ya tafi ya saba ma Allah, to ana ninka masa zunubin nan har gida 100. Wanda in ka duba tarihin Makka kafin bayyanar manzon Allah, an ce akwai wani mutum da ake kiransa Isaf da ya yi zina da Na'ila a cikin ɗakin Ka'aba. Suna zinan nan Allah ya maishe su duwatsu. Shine bayan abin ya auku zamanin Amr bin Lihan, wanda annabi in ya haɗi sunansa yake cewa ya gan shi a cikin wuta yana jan hanjinsa.
Domin yana ɗaya daga cikin shugabannin da suka shugabanci Makka kafin bayyanar manzon Allah. Lokacin da ya zama shugaba, shi ya tafi ƙasar waje ya dinga sayo gumaka yana kawowa Makka yana jibgewa. Shi ya kawo musu Hubulu, ya kawo gumki ya sa a kan dutsen Safa. To, al-Isaf wan Na'ila ɗin nan, waɗanda Allah ya maishe su duwatsu, sai ya ɗauki guda ya sa akan dutsen Safa, ya ɗauki guda ya sa akan dutsen Marwa. Duk wanda ya tafi yana sa'ayi sai ya gansu. Kafin bayyanar manzon Allah gumaka ne ke cike da garin Makka. Wannan sarkin shi ya kawo mafi yawan gumakan Makka. Shi yasa manzon Allah yake cewa ya gan shi a cikin jahannama lokacin da manzon Allah ya tafi Isra'i. Ya gan shi cikin jahannama yana jan hanjinsa a ƙasa. Ashe shugaban da ya kawo bid'a ƙasa, wannan shugaba yana samun laifin talakawansa. Allah ka tsare mu. Mu koma hadisin nan na farko, hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisi na 6882. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abghadun nasi ila Allah salasatun, mutum uku Allah ya fi kyama cikin mutane. Mun karanta hadisin da mutum uku Allah ya fi kyama, Allah ya fi ƙi daga cikin mutane. Manzon Allah ya ce mutum na farko mulhidun fil harami, shine mutumin da ya tafi Makka da nufin ya saba ma Allah. Manzon Allah ya ce na biyu wa mubtagun fil Islami sunnatan jahiliya, mutumin da yake ta ƙoƙari ya shigo wa musulunci wata al'ada ta arna, wannan mutum a kiyama shine mutum na biyu da Allah ya tsana. Mubtagun fil Islami sunnatan jahiliya, wanda ke ƙoƙarin ya shigo wa musulunci da al'adan kafirci. Yana da kyau ku kiyaye wannan hadisi. Wa mubtagun fil Islami sunnatan jahiliya, mutumin da yake ta ƙoƙari ya shigo wa musulunci da al'ada na kafirci, wannan mutum shine mutum na biyu da Allah ya fi kyamatarsa a ranar tashin kiyama. Mutum na biyu shine wanda ke son ya shigo cikin musulunci da wata al'ada ta kafirci, wanda in ka duba Iqtida'us Siratul Mustaqim, littafin Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, mujallad na farko shafi na 259 yake cewa yandariju fihi kullu jahiliyatin mutlaqatin aw muqayyada, duk wata al'ada ta jahiliya, duk wata aqida ta jahiliya, mutum in ya shigo da ita, Yahudiya au Nasraniya, ko kuma al'ada ta Yahudawa mutum ya shigo da ita musulunci, au Nasraniya ko al'adan Kirista mutum ya yi ta ƙoƙarin ya shigo da shi musulunci, au Majusiya ko al'ada na arna masu matsafa mutum ya yi ƙoƙarin ya shigo da shi musulunci, wannan mutum shine mutum na biyu da Allah ya kyamace shi a ranar tashin kiyama. Don Allah ku suranta wannan magana ta manzon Allah. Mubtagun fil Islami sunnatan jahiliya, la hawla wala quwwata illa billah. Ka suranta mutumin da yake ƙoƙarin ya shigo da al'ada na Kirista ko na Yahudawa cikin musulunci, ka ajiye shi wannan magana ta Annabi Muhammad. Wallahi akwai musulmai a yau da suke faɗa da sunna, ba a ƙirga su. Kar ka yi misali da mai faɗa da gemu, sai da gemu ɗin nan akwai musulmi wanda ke faɗa da shi, musulmi wanda ke faɗa da tsaye da gemu, wanda abin yanzu ma ya bi duniya ko ina ana koyi da Amurka, saboda yan Alƙa'ida suna da gemu, don haka haramun ne a ganka da gemu. Shi ma musulmi abin kunya ne a gan shi da gemu, don in an gan shi da gemu cikin yan boko, aiwa ne ya zama Usama. Mubtagun fil Islami sunnatan jahiliya, duk wanda ya yi ƙoƙarin ya shigo wa musulunci wata al'ada ta arna, wannan mutum shine mutum na biyu wanda a kiyama Allah ya fi tsana. Ka ɗauki rayuwa irin ta manzon Allah, ka kwatanta da rayuwar musulmai na wannan zamani, ka ga abin mamaki. Musulmi a ƙasar nan an wayi gari yanzu ta sashin aurensa yana ƙoƙari ya shigo da al'adun Kirista cikin musulunci, ta sashin haihuwansa ƙoƙari yake ya shigo da al'adun kafirci cikin musulunci. Mun manta maganar manzon Allah, wanda Allah ya fi tsana a kiyama mutum na biyu shine wanda ya shigo da al'adan kafirai cikin addinin musulunci.
Hakkin musulmi akan musulmi guda shida ne. Cikin manzon Allah ya ce wa idza da'aka fa ajibu. In musulmi ya ce wani ina kiranka, ka amsa mar. In ka tashi masallacin nan ka ce jama'a ran juma'a ina da daurin aure, duk musulmin da ke nan ya ji wannan gayyata bai zo ba, to wallahi yayi laifi matuƙar babu uzuri kansa. A ka'idar musulunci muka ce a ba mu yi saboda Kirista ko saboda Yahudu ahlul kitab sai sun buga kati, mu buga kati, babu laifi don ka buga kati. Kati yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke tunatar da mutum in ya manta. Babu laifi ka buga kati, amma bai isa ba. Yahudu da Nasara na ɗauko hotunan ma'auran su buga a baya, mu ma dole mu shiga. Sai ka ɗauko hoton amarya kasa, ka ɗauko hoton ango kasa. Abin tambaya a nan, daga ina ka samu wannan? Daga rayuwar manzon Allah? Idan kuwa baya cikin rayuwar manzon Allah, man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Gashi annabi ya ce wa mubtagun fil islam sunnatan jahiliya, wanda yake ƙoƙari har kana sha'awar rayuwar kafirai. Wato mun samu kanmu cikin wani zamani a yanzu wanda maimakon waɗanda ba musulmi ba su yi sha'awar mu, mu ke sha'awansu, ko in ce su ke sha'awansu. Mun samu kanmu cikin wannan zamani wallahi. Kuma kada mu manta, mutum na biyu wanda Allah ya tsane shi a ranar tashin kiyama shine wanda ya shigo da al'adar kafirai cikin musulunci, wanda ya yi ƙoƙarin ya garwaya siratal maghdubi alaihim da siratal dallin da kuma siratal mustaqim, wanda ya yi ƙoƙarin ya hautsuna abu uku ɗin nan a ranar tashin kiyama Allah ya fi tsanarsa fiye da kowa, in ban da mutumin da ya fi tafi Maka don ya saba ma Allah. Musuranta jama'ar musulmi, shikenan za a yi auren, ba mu yadda ba sai an yi fati. To ai babu laifi a yi fati. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, la khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Abokaina, ku zo da Allah ku tara min kuɗi don ko na yi aure, ina buƙatan tallafi, wannan babu laifi. Kawaye na, ku zo ku tara min kuɗi, babu laifi. To amma a haɗu wuri guda fa, ina ka samu wannan? Ga maza ga mata, duk iya dabara ka sai ka ce gurin wane? Kirista. In kuma ka ki faɗa, to ka ba mu amsa, daga ina ka samu sunnar Manzon Allah? Yanzu ashe musuluncin nan ba abin da ya wadace mu sai mun yi sha'awar rayuwar wasu, ko ba za mu taɓa yi kamar su ba. Sannan kuma dariya suke mana, domin abin kunya ne an wayi gari kai ke sha'awar rayuwa irin tasu. To abin takaicin shine manyan mu ma su ne kan gaba. La ilaha illallah, manyan mu su ne kan gaba. Yau an wayi gari manyan mu ba su aurar da ƴaƴansu, ba su yi ma kansu aure, sai an taru wuri guda, ga ƴaƴansu ga matansu, kuma ana cashewa ana rawa. La haula wala quwwata illa billah. Manyan mu suke haka. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa hakka alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Yau ga shugaban ku yana rawa. Oh kai co, la haula wala quwwata illa billah. Allah ka samu gani. To duk irin hudubar da kake gani suke, kai ne batacce ba su ba. Amma tambayar da za ta ba su amsa ita ce, shin a ina ka samo wannan? Yana cikin karantarwar manzon Allah? In baya cikin karantarwar manzon Allah, to yana cikin karantarwar shedan. In ko yana cikin karantarwar shedan, to duk mutumin da ya bi shedan fa ya san makomarsa wuta. Inna ma yad'ukum litakunu min ashabil jahim. Yana kiran ku ne saboda ku zame cikin yan wuta. Musulmi shi zai shirya cocktail. Cocktail, abin ya fi cocktail. Yanzu abin ya wuce cocktail, abin ya fi ƙarfin haka. Musulmi shi ke sha'awar haka. A ina ka samo shi? Alasai tambayar kenan, ina ka samo cocktail a musulunci? Idan baya musulunci, to kana gaban haɗari.
Wannan magana ina gaya muku, wallahi billahi gaskiya ne. Kuma duk mutumin da zai gaya muku gaskiya sai ya tabbatar muku waɗannan abubuwa ba sa karantarwar manzon Allah. Ba mu ce kada a yi walima ba, yau ga walima, an ce ka yi buki, ka yi murna ka samu aure, ka yi buki, ka yi murna ka samu haihuwa, wannan bai saba sunnar Manzon Allah ba. Ka duba Sahihul Adabil Mufrad. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi haihuwa mutum kan kira abokansa a dafa abinci su ci. Wannan bai saba karantarwar manzon Allah ba da kake ce ana cewa batun taron suna, wannan a taru ne a raɗa sunan, ba walimar a shirya ta don a ci abinci a taya ka murnar ka samu haihuwa ba. Ba wanda ya hana ta, ba wanda ya hana a taru a yi mabuci a taimaka ma da kuɗi. Dan mun taru mu ya mu yanzu kamar nan zan samu aure sati mai zuwa na ce ku tallafa, ai kaga za a babbayar ko mai naira 10, mai naira 20. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. La hawla wala quwwata illa billah. Da ya ce ku ji tsoron Allah sai ya ce wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad. Kowane rai, ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Da Allah ya faɗi haka sai ya ce wal tanzur nafsum ma qaddamat ligadin. Lalle ne kowane rai ya dubi abin da ya gabatar domin gobe. Domin duk girmanka zaka mutu, komai kuɗinka zaka mutu, duk matsayinka zaka mutu, da mawadaci da matalauci babu wanda ke zama duniyar nan. Don haka Allah ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu riƙa duba abin da muka gabatar domin kwanciyarmu na kabari, domin ranar gamuwarmu da Allah. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'maluna. Lalle Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa ne. Da ya faɗi haka sai ya ci gaba da cewa wala takunu kallazina nasullah.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون.
Da Allah ya faɗi haka ya ce mu yi tanadin haɗuwarmu da shi gobe kiyama. Kun gani bai ware kowa ba, ya ce kullu nafsin wal tanzur nafsun, ya taho nukura. Kowane rai ya duba ya gani me ya gabatar domin kiyama. Sai ya ce mana wala takunu kallazina nasullaha, to kar ku zama kamar waɗancan mutanen da suka manta Allah. Su waye suka manta Allah? Ahlul kitabi. Kar ku zama kamar su. Fa ansahum anfusahum, har yasa suka manta rabon kawunan su. Ulaika humul fasiquna, waɗannan su ne masu fasikanci, su ne suka saba dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kar ku zama kamar su. Waye bai tsoron gamuwarsa da Allah? Ahlul kitabi. Bai damu da gamuwarsa da Allah ba. Allah ya ce kada mu zama kaman su. Duk abin da za mu yi mu riƙa lissafi. Kasan nan mun ga isharori masu yawa, manyanmu suna mulki su mutu. Kaga babban mutum an yi hira da shi da daddare, kafin gari ya waye ya mutu, kuma ya tafi kenan. Mutuwan nan ba babba ba yaro ba mace ba namiji. Kuma wallahi billahi tallahi abin da muka gabatar shi muke tarasuwa a kiyama. Mutuwan nan ka rabu da duk abokanka na duniya, waɗanda kake jin kunyan su, da waɗanda kake tsoron su, da waɗanda son su yasa ka rabu da Allah, duk ka rabu da su. Yanzu ga ka ga Allah, babu kuma ko tafinta, kuma ba abin da zai tsayar da kai sai aikinka. Saboda haka Allah ya ce wala takunu kallazina nasullah, kar ku yadda ku zama kamar waɗancan da suka manta Allah. Kar ku yadda, babu wauta, babu rashin tunani, babu rashin hankali irin mutumin da ya manta Allah, irin mutumin da ya manta zai mutu. Wallahi babu mutumin da ke cikin wauta irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce kada mu zama kaman su, ya tsananta saba ma tafarkin rayuwarsa da irin nasu rayuwan. Ku duba littafin Muslim da littafin Imam Abu Dawud.
Hadisi na 3176, hadisin Ubada bin Samit ya ce kana Rasulullah idza tabi'a janaza lam yaqud hatta tuba fil lahdi. Tabi'ar manzon Allah idan an ɗauki gawa za a tafi binnewa a makabarta. Hadisin nan bai cikin littafin Muslim, yana cikin littafin Abu Dawud da littafin Ibn Majah. Yace idan manzon Allah aka ɗauki gawa za a tafi makabarta, idan an zo makabarta manzon Allah bai zaunawa sai an sauke gawa, sai an sauke gawa daga wuyan mutane, an aje ta kasa, sannan sai manzon Allah ya zauna. Ranan an tafi makabarta, an tafi da gawa. To cikin mutanen da suka yi rakiyan gawan akwai wani malamin Yahudu. Da aka je makabartan Madina, fa arada lahu habrun, sai wannan malami ya taho ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka gani, mu ma haka za nasna'u ya Muhammad, yadda kai nan haka muke a ɗabi'ar mu ta Ahlul kitabi, ta Yahudu. Idan an kawo gawa makabarta ba ma zazzaunawa sai an saukar da gawan. Bayahudan nan yana faɗan wannan maganan, fajalasa Rasulullahi, manzon Allah nan da nan ya zauna. Wa qala, sai ya ce masahabbansa, khalafuhum, ku saba musu. Duk sai kowa ya zauna. Tun da dai wannan ita ce rayuwar ku, to mu ba mu yi. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ga hanyar da Bayahuda ya bi, to saba musu yake. Kada mu manta. Sannan ga hadisin da ke cikin littafin Muslim, hadisi na 2742, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustaqlifukum fiha fanadhirun kayfa ta'malu. Duniyan nan wani abin zaki ne kore, in ka ɗanɗana zaki, in ka dube shi kore, abin sha'awa, in ji manzon Allah. Duniya tana da daɗin ɗanɗano, kallon ta ma abin sha'awa ne. Sai Annabi ya ce to Allah zai riƙa caccanza ku akan duniya, ya riƙa duba yanda kuke aiki, sai a kawo wannan ya yi shekaru 50 a ɗauke shi, a kawo wani kuma shi ma ya nashi shekaru 50, 60 a ɗauke, a kawo wani ya shekaru 100 a ɗauke. Tun farkon duniyan har yanzu haka Allah yake, kuma har tashin kiyama. Kawo mu yake duniyar, ana duba wani irin rawa za mu yi, in ji Bahaushe. Wani irin ci za ka yi ma duniya, haɗama za ka yi, ana dai kallon ka yadda za ka yi aiki, kuma dole za ka barta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fattaqud duniya, ku kiyaye duniya, wattaqun nisa, kuma ku kiyaye mata, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fil nisa. Kun ga fitinan farko da ta hallaka banu Isra'ila, wallahi fitina ce akan mata. Mata su suka hallaka banu Isra'ila. Halakar banu Isra'ila abin da ya jawo ta da farko mata. Manzon Allah ya ce to ku kiyaye matanku. Ina so don Allah ku ɗauki wannan hadisi na manzon Allah, yana tabbatar mana abu biyu, mu kiyaye su, mu kiyaye duniya, mu kiyaye mata. Kuma ya gaya mana abin da ya hallaka banu Isra'ila mata ne. To sai mu kwatanta da rayuwar matanmu na yau, rayuwar matan musulmai na yau. Shin matan musulmai ƙoƙari suke su yi koyi da ɗabi'un matan kafirai, ko matan arnan ke ƙoƙari su yi koyi da matan musulmi? Mu ke ƙarfafawa matanmu ma su ɗauki siffa ta rayuwa irin ta ahlul kitabi. Mutum za ka ga yana ƙarfafawa yarsa ta yi ƙoƙari ta yi koyi da rayuwar Ahlul kitabi, domin akwai da yawa mutanen da ke ba wa ‘ya'yansu kuɗi. Mutum ne zai ba wa ‘yarsa mace kuɗi ta tafi ta shiga salon. In ta shiga salon a ƙona mata gashi, a wargaza shi ɗin nan, tsari irin na matan arna. Ta hito gida, idan sati ya yi ta ce babu ba da kuɗin zuwa salon, ya ce gashi. Ba a samun su nan Jimeta. Uban da kan kitson kuma irin na matan zamanin manzon Allah ne. Daga ina aka samu irin wannan tsarin gyaran gashi? Kuma mace ta riƙa tafiya babu kallabi, ta gyara suma. Don Allah ina son ka tambaye shi daga ina aka samu wannan. Mace ta je har da kallabinta, ta kona gashi, ruwa bai taba gashin. Don haka ko ruwan sama ake, suna da wani leda, ban san inda suke samun shi ba, su rufe kan. Kan da ruwa bai tabawa, Ba a ruwa bai taba kan. To wannan ya za su yi kenan da wanka irin na biki, wanka irin na haila da sauransu, ya za a yi da shi? Ba a son ruwa ya taba kan, kaga kan yana tsami da sauransu, kuma iyaye suke taimakawa a je a yi irin wannan. Allah shi samu gani. Sannan saboda amfani da wannan hadisi yasa nake so in gaya muku wata magana wadda take da nauyi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fi nisa. Saudiya mace ba ta tuka mota, ko kun san dalili? Saboda ƙoƙari su kamanta rayuwarsu da rayuwa irin ta sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda su kamanta rayuwarsu da rayuwa irin na matan zamanin manzon Allah, sannan kuma da ƙoƙarin aiki da umarnin Annabi Muhammad. Manzon Allah yake gaya mana cewa abin da ya hallaka banu Isra'ila da farko mata ne. Saboda haka rayuwa irin ta wannan tuƙi, mace ta fita tana tuka mota, ba rayuwa ce wadda ta samo asali daga tarihin musulunci ba, rayuwa ce wadda ta samo asali daga Amurka da Turai, daga gurin Ahlul kitabi. Wannan magana gaskiya ce, da so da ƙi dole haka ne. Ku duba littafin Abu Dawud, hadisi na 5272, Sahih Sunan Abi Dawud, hadisi na 4392. Manzon Allah ya tara mata zamaninsa sai ya ce musu, ista'khiranna, ko tafiya kuke yi ku jira sai maza sun wuce. Fa innahu laysa lakunna an tahquqna at-tariqa, ba ku da iko, ba ku da iko ku shiga tsakiyar hanya tare da mata tare da maza. Manzon Allah ya ce musu, alaikunna bi hafati tariqi, ko tafiya za ku yi ku bi gefen hanya. Manzon Allah ya gaya wa mata, mutukar kina mace musulma mai ƙaunar Annabi Muhammad, tilas ki ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don duk mutumin da ya ƙi maganar manzon Allah bai ƙaunar shi. Annabi ya gaya musu haka. Shine wanda ya ruwaito hadisin ya ce daga ranar da Annabi ya tara mata ya ce kada su riƙa shiga hanya tare da maza, fakanatil mar'atu taltasiqu bil jidari, in mace na tafiya sai ta riƙa manna jikinta da jikin kago, jikin kago, saboda ƙoƙarin aiki da umarnin manzon Allah. Hatta inna saubaha la yata'allaqu bil jidari, mata na tafiya sai kaga hijabinta wato ya makale jikin kago, min lusuqi hadihi, saboda gugan jikin kago da take, don Annabi ya ce tsakiyar hanya ba na mata ba ne. To yau an waye gari tsakiyar hanyar ta mata ce da kuma maza. Ana koyi da wa? Yahudu. Aka yi tambaya ma Bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, babban malamin Saudiya, da Usaimin. Kun ga wannan littafi, Fatawa Ulama il Baladil Haram, gashi nan sunan littafin. Wannan littafin fatawa ne na malaman ƙasan Saudiya. Aka aika musu tambaya, wai ina hukuncin mace ta tuka mota? Al-Usaimin wanda ya rasu, Allah ya ji kansa, ya ce akwai barna mai yawa ga tukin motar mace. Wa min mafasiji qiyadatil mar'ati lis-sayyara, abu na farko naz'ul haya'i minha, tana rabuwa da kunya. Inji Usaimin, ya ce duk matar da za ta tuka mota to ta yi hattara, domin ko za ta rabu da kunya. Me ke sa kunya? Rashin cuɗanya da mutane. Nan da nan saboda yawan cuɗanyarta da mutane, Ibn al-Usaimin, Allah ya ji kansa, wallahi yana cikin manyan malamai na duniya, ya faɗi wannan, ya ce haɗarinsa na farko yana raba mace da kunya, kama sahha zalika anin nabi, kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar mace tana cuɗanya da maza, Allah zai raba ta da kunya. To Allah ku dubi rayuwar mu, ku kwatanta da irin waɗannan hadisai na manzon Allah. Shi yasa ya ce wal haya'u huwa al-khuluqul karim allazi taktabihi tabi'atul mar'a. Kuma kunya ita ce babban ɗabi'a wadda ake son mace musulma ta samu. Babban ɗabi'a da ake so a samu jikin mata musulma, hali shine a same ta tana da kunya. Wa tahtami bihi min at-ta'arrub ila fitna, da kunya ne mace take tsira daga fitina. Inji Ibn al-Usaymin ya ce wa lihadha kanat madrib al-masl fihi, saboda haka yasa ake buga misali da Annabi Muhammad.
Ana cewa ahya min al-uzara fi khidriha, manzon Allah mai kunya ne, ya fi budurwa kunya. Budurwar da aka kai ta ɗakin aurenta, manzon Allah yana da tsananin kunya, ya fi budurwa kunya. Saboda kunya ɗabi'a ce da ake fatan ba ma mace ba, musulmi namiji shi ma ya zan yana da shi. Yace wa idza nuzi al haya'u min al mar'ati, idan aka ce an cire kunya daga jikin mace, ya ce fala tasalu anha, to kar ka tambayi halinta. Matukar mace ta rabu da kunya, to al'amarin ta ya lalace. Yace kuma matuƙar mace za ta yi tuƙi, za ta rabu da kunya, domin ta saba hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah shi ya faɗa, in ji shi. Yace abu na biyu, barnar da za a samu in mace na tuƙi, annaha sababun li kasrati khurujil mar'a min al-baiti. Wannan tukin zai sa ta yawaita fita daga gidan miji. Gashi kuma Annabi ya ce wal baitu khairul laha, zaman gidan aure shi yafi mata fita. Kama qala zalika a'lamul khalqi bi masalihil khalqi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace wanda yafi sanin abin da yafi dacewa da rayuwar dan adam shine manzon Allah. To shi ya faɗi wannan magana, li'anna ushaqal qiyada yarawna fiha mut'a, domin duk mutumin da yake tuka mota ya sani akwai abin sha'awar yawo mara kan gado ma. In dai kana da mota zaka je wani lokaci haka kawai kana son ma ka tafi wata unguwa ko ba don shaƙatawa. Yace duk mutumin da yake tuka mota ya san da wannan. To in mace ma ta soma tukin mota, dole za ta yi sha'awar shaƙatawa da walwala. To fitan mace kuma daga gidan miji nan ma kuma saba sunnar Manzon Allah ne. ولهذا تجدهم يتجولون في سيارتهم هنا وهناك. Yace shi yasa zaka ga mutane na yawo a cikin mota, sun yi nan sun yi can, biduni hajatin. In ka tambaye mutum me ya fito da kai, ce to ni dai ban da wata buƙata, ina dai yawo kawai. Lima ya hasalu lahum min al-mut'ati bil qiyada, saboda mutum yana jin daɗin tuƙi. Yace wa min mafasidiha, daga cikin barnan, annal mar'ata takunu taliqa tadhhabu ila ma sha'at wa mata sha'at. Matukar mace ta fara tuƙi, shikenan kuma tamkar ba ta da miji, za ta tafi inda ta so, ta dawo ta tafi inda ta so, in ji shi. Wa haisu sha'at, yanda kuma ta so. Min ayi gardin turiduhu, li'annaha wahdaha fi sayyaratiha mata sha'at fi ayi sa'atin min laylin aw naharin, dare ne ko rana, tana da mota za ta fita. Wa rubbama tabqi ila sa'atin muta'akhkhira min al-layl, ya ce babu mamaki ma ta kai sai dare. Wa idza kana aktharu an-nasi yu'anuna min hadha fi ba'd ash-shabab, fama baluka bish-shabbati idza kharajat haythu sha'at yaminan wa shimalan. Yace ka duba hadarin saurayi in yana da mota, saurayi in yayi mota ka duba hadari, matashi in yana da mota, to bare kuma mace budurwa a ce tana tuka mota, ce hadarin ya fi girma. In ji Al-Usaimin baya maganan nan saboda matan Najeriya, yana maganan nan saboda matan Saudiya, wanda idan ilimi ne sun fi ku, in dukiya ne sun fi ku, in asali ne sun fi ku, domin suna da asali da manzon Allah. Kuma a duniya an san Saudiya tana da arziki, to da matan wannan kasan fa yake wannan magana, kuma dukkan su sun yarda. Duk mutumin da ke tafiya Saudiya ka tambaye yana ganin mata na tuƙi, ina bai yiwuwa, saboda ya saba sunnonin manzon Allah da yawa. Yace wa min mafasid qiyadati al-mar'ati lis-sayyara annaha sababun li tamarrud al-mar'ati ala ahliha. Wannan yana iya jawo tawaye ga mace. Da zaran dan saɓani ya shiga tsakaninta da mijinta, tunda tana da mota ta ɗauki ki kawai ta je ta shiga ta fita gidan. Kaga ya ƙarfafa saɓani, ya ƙarfafa tawayen ta ga mijinta, wanda ana son mace ta zama mai tawali'u. Ita ne da laifi ba ita ne da laifi ba, wance kin yi kaza, ko da ita ba ita ce ta yi ba, sai ta ce yi haƙuri ka yafe mai. Haka ake son matan musulma. Wallahi in tana da mota ka fara tsawata mata, fita za ta yi ta tuka. Kai ne wa? Ni nake da mota, ina tafiya ma gefen hanya zan ga waɗanda suka fi ka kyau. Yace wa min mafasidiha, daga cikin barnan, annaha sababun lil fitnati fi mawaqifin adida. Mace ko ta so taki, Al-Usaimin ya ce dole ne za ta tsaya in tana tafiya, ko ba za ta tsaya ba. Misali, alwuqufu inda isharati tariqi, in tana tafiya ai akwai traffic light, tsaya ya nuna ja, dole ta tsaya. Wancan ya zo kusa da ita ya tsaya, wancan ya zo ya tsaya, sai dan juya, ah, Asabe ce, to sannu fa. Yace wa fil wuqufi inda mahattatil bizin, sannan kuma dole za ta je gidan mai ko ai motan dole mai ya kare.
Za ta je gidan mai, mai ba da man nan kuma maza ne a Saudiya. Ba kaman kasan ku ba, inda ake amfani da rayuwa irin ta Yahudu, ana tallata mata, kaga musulmi yana da kamfani ya ɗauko mace wai sakatariya. Da wa yake koyi? Da Ahlul kitabi. Ya bar siratal mustaqim, yana bin siratul maghdubi alaihim. Sakatariya, saboda in ka zo kana da mu'amala da shi, in ta ɗan yi murmushi ya kaji, to ko da baka son saya, ya ce, to nawa ne abin? Ai hikima kenan. Don haka sai a sa su a gidajen mai, a sa su a ofisoshi, ita ce sakatariya na mutum musulmi. Sannan a sa su a shaguna, a sa su a wuraren kasuwancinmu. Mata, me yasa ake sa su? Ana koyi da wa? Ahlul kitabi. Kada mu manta, manzon Allah ya ce mutum na biyu da Allah ya tsane shi a ranar tashin kiyama shine wanda ya shigo da al'adan wasu cikin musulunci. Tambayar da za ka riƙa yi wa kanka, shin al'adan musulmi ne wannan ko na arna? In fa ba na musulmi ba ne, to kana cikin haɗari. Shine ya ce wa fi wuqufi inda naqat taftish. Sannan mace tana tuƙi, za ta iso wani guri inda 'yan sanda sun tsaya ana binciken takardun mota, ko kuma saboda ita ita ce 'yan sarki ba a tambayanta, zai kuma sa ta sauke glass ya leƙo ya dubi fuskanta, ya ina takardu, ina lasin? Ya kura mata ido, don dole ya kura mata ido. In ya karɓi lasin, lasin akwai hoto jiki, sai ya dubi fuskanta, ya dubi hoton lasin ɗin nan, ita ce ko ba ita ba. To je ki, kaga nan ma an samu wata gabar fitina ko? Yace wa fil wuqufi inda rijalil murur inda tahqiq fi mukhalafatin aw hadithin. Sannan kuma akwai Road safety. Su aikin su dama me ake kiran su? Highway patrol, waɗanda in ana tafiya suna kulawa da tsarin tuƙi. Babu mamaki ta yi gudu ta wuce kiman gudun da aka ce a yi, babu mamaki kuma tana tafiya tana layi akan hanya da sauransu. In dai ta yi wani laifi, waɗanda suke kulawa da hanya za su tsaye da ita. Nan ma kuma an samu wata gaba ta fitina. Yace wa fil wuqufi li ta'bi'ati itar sayyarati bil hawa. Babu mamaki tayan ta faci, za a je gun vulcanizer, kai zo ka gyara mun taya. Nan ma an samu gaba na surutu, daga nan ko fitina ta shigo. Kada ku manta, malamai suna cewa nazaratun, abu na farko shine kallo, fa salamun, sai gaisuwa, fa mau'idun, sai alkawari, fa liqa'un, sai gamuwa. Ku duba yadda abin yake tafiya, yadda wannan mutum ya rasu, dattijo, Allah ya ji kansa da rahama. Wannan yana cikin manyan malaman Saudiya yake faɗin waɗannan dalilai na cewa tuƙin mace haramun ne matuƙar matan nan musulma ce, saboda saba ma hadisan manzon Allah da shari'ar musulunci fuskoki da yawa. Sannan ya ce, fa ma za ta kun haluha hina idin? Ya ce babu mamaki, wa fil wuqufi inda khilal yaqa'u bi fi sayyarati fi asna'i tariqi. Babu mamaki tana tafiya sai motar ta lalace a tsakiyar daji. Mota tana da wannan sha'anin. Kana cikin tafiya lafiya kalau, ka ji kawai ta tsaya. Mace ta fito, wannan ya zo ya wuce fiw, wannan ya zo ya wuce fiw, ga dare ya kusa, hankalinta ya tashi, wani ya tsaya. Yaya gimbiya, motar ne ta lalace? A to, mu ba mu aikin banza, ya kika gani, in gyara miki ne? Sai wa rubama tusadifu rajulun safil, babu mamaki ta haɗu da mutumin banza, yusawimuha ala irdiha, zai yi tsada da ita, in ma ya yi lalata da ita, ya taimake ta ko ya tafi ya batta nan. Ganin ta shiga haɗari, sai ta yadda. Ce gaɓoɓi na haɗari ga sunan bila adadin. A ƙarshe, in takaita muku don magana tana da tsawo, sai ya ce wa'alam, ka sani, annani basattu alqawla fi hadha aljawab, na shimfiɗa bayani, na yi magana mai tsawo game da amsar wannan tambaya ne. Ya ce lima hasala من المعمعة والضجة حول قيادة المرأة للسيارة والضغط المكثف على المجتمع السعودي المحافظ على دينه وأخلاقه ليستنبع قيادة المرأة للسيارة ويستسيغها. Abin da yasa ne wannan bayani, saboda mutumin Saudiya ya tsare addininsa, ya tsare mutuncinsa. Addinin nan shine addininmu. Yace dole ne mu tsare addininmu. Sai ya ce ƙaumun, duk waɗanda kuke gani Suna sha'awar tukin mata. In baharu bima alaihi duwalul kufur, suna duba daulolin kafirai ne ba na musulmai ba.